Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu Leƙa Mu Gani TV, 'yan uwa masu albarka, al'ummar Nijar mata da maza da suke bibiyan mu a cikin wannan tafiya mai albarka ta kama mu ƙasa. Muna ma kowa barka da lokacin da yake ciki da kuma ayyukan da ake ciki. Ubangiji Allah mai rahama, mai kowa mai komai. Za mu fara da roƙa ma ƙasanmu kariya daga miyagun ɗiya. Allah ka kare mu na Nijar, gabar da yamma, kudu da arewacinta, samaniyarta da ƙasarta. Allah ka kare mana shugabanmu, jagoranmu, alƙiblar tahiyarmu ta nuna ma duniya cewa muna da shugaba, jagora mai adalci, mai amana kuma mai riƙon amana, Général d'Armée Alhaji Abdulrahman Tchiani. Allah kai ka ce a roƙe ka, muna roƙonka ka kare muna wannan bawa da kariyarka, shine shugabanmu ya Allah, kuma kai ka zaɓa mana shi, ka ba mu shi, mun kuma yarda mun amince, muna ƙara gode maka ya Allah. Abokanan aikinsa sojoji masu albarka da kuma fararen hula masu albarka waɗanda an da shi tsakani da Allah. Allah ka ƙara ƙarfafa musu ƙarfin gwiwa su kare mana ƙasarmu da kariyarka ya Allah. Allah tabaraka wa ta'ala, muna roƙo gare ka, Allah ka kare muna dukkan nau'i na masu neman su kawo ma ƙasarmu ci gaba, Allah ka kare muna su, cikin ƙasa suke walau ƙasashen waje suke. Allah muna roƙo gare ka, masu neman su lalata muna da ƙasa, Allah ka san su. Masu neman haɗin baki da wasu ƙasashe a lalata muna ƙasa, Allah ka san su. Allah ka san tanadin su. Allah muna roƙo gare ka, Allah kai musu tanadi na uquba ta daga nan duniya har ya zuwa lahira. Ubangiji Allah, duk masu neman su ɓata mana ƙasa, Allah mun roƙe ka, Allah ka ɓata lamurran su. Walau cikin ƙasa suke ko wajen ƙasa suke, Allah ba mu da wani abin da ke mana Nijar. Al'ummar mu 'yan Nijar mazauna ƙasashe waje da kuma waɗanda suke cikin ƙasa, muna muku fatan alkhairi, muna kuma ƙara tunatar da ku cewa shi dai Hausawa dai sun kace son kai son kai ne, amma son kai yahi. To mu so ƙasanmu. Duk wani nau'i na daɗin baki da za a shafa mana romo a baki domin mu yarda a zo a tozartar muna da ƙasa ko a tozartar muna da shugabanninmu, wallahi mu nisance shi kuma mu guje shi. Al'ummar mu ta Nijar, muna ƙara yi mana gargaɗi, muna ƙara yi mana gargaɗi, wallahi mu yi hankali. Surtout al'ummar mu da suke zaune a ƙasashen waje. Akwai waɗanda ke tunanin kamar su kamar sun samu independence ne na rayuwarsu game da ƙasarsu. A'a, ƙasar ka dai nan an ka haife ka, nan ka samu gadin gadin ka, nan an ka binne cibiyarka cikinta. To wallahi mu yi hankali. Saboda wasu maganganu da waɗansu suke yi suna tunzura al'ummar Nijar, suna tunzura al'ummar ƙasa. To wallahi tallahi mu yi hankali. Mu yi hankali, telefon fa zai kai ku shi baro ku. Telefon zai kai ku shi baro ku. Akwai fa diplomasiya, kar ku manta da wannan. Duk yanayin da zaka shiga kana ɓata ma ƙasar ka suna, akwai ranar da diplomasiya za ta shigo kanka akan wannan abubuwan da kake ma ƙasar ka. Don haka akwai hadisi da yake faɗan al-lisanuka asaduka in dalakahu ya akuluka. Harshen ka zakin ka ne, in ka sake shi shi zai canye ka. Don haka al'umman mu mazauna diaspora, maganganu da waɗansu suke furtawa da wasu halussa, suna tunanin cewar ba su kai kunnen shugabanninmu kuma ba su a kunnuwan shugabannin ƙasashen da suke zaune. Muna dai ce muku akwai diplomasiya. In an ka ce akwai diplomasiya, to shugabanninku suna nan tare da ku. Kuma in son samu ne, jakadun Nijar, muna kira gare ku, in akwai hanya wadda za ku bi ku magance wasu maganganu da waɗansu suke yi a cikin suna ganin suna zaune ƙasashen waje, yana da kyau ku ɗauki matakai. Saboda akwai mutanen da suke ganin inda suke zaune ba wanda ya isa shi musu magana, duk abin da sun ga dama za su hurta akan shugabanninmu, za su hurta akan wakilan shugabanninmu, za su nuna cewar su kamar sun samu 'yancin kansu ne, ba wani abin da ya tare su. Wallahi ƙarya ne. Kar ka ga kana cikin diaspora kana riƙe da telefon, yau ka gaya ma ƙasarka wannan, gobe ka gaya ma ƙasarka wannan, gobe ka zagi shugabanninka. Ka ɗaga mutum ya ɗauki har foton shugaban ƙasa, Président de la République du Niger, mutum ya sa shi a gaban shi shina zage-zage, shina ɓata sunan shi, yana wasu kalamai a kai.
Komai daren daɗewa, jifa ta yi a sama, wallahi ƙasa za ta. Akwai lokacin da mutum zai yi tunanin yaushe ne ya yi wannan laifin, alhali ya yi shi bai sani ba, ko kuma ya sani ya yi da gangan kuma ya manta. Telefon yana kawo alhairi ta rayuwa, telefon yana kawo wa sheri na rayuwa. To abin da muke kira gare mu al'ummar Nijar da muke zaune a cikin diaspora, wallahi kada telefon ya kai mu ya baro, mu yi hankali, mu tsaya mu dubi ƙasar nan tamu. Duk wani maƙarƙashiyar da fa ake haɗa da kai, kai da kake yawan surutan nan, ka zagi wannan shugaba, ka zagi wannan magabaci, ka ɗauki wannan hoto ka kafa nashi domin ka zage shi ka ci mai mutunci. Akwai fa ranar ƙin dillanci, ranar da dabba tana ɗaure a kasuwa amma ba a san waye dillalin ta ba, kuma ana buƙatar a saye ta. Wannan karin magana ne. Mu yi hankali 'yan Nijar, mu yi hankali 'yan Nijar. Sojojinmu da suke faɗi ka tashin suka sun kare mana iyakokinmu, mu kama musu da abubuwan da mun ka ga ba mu iya kama wannan abun, amma su sun iya kama shi, mu gaya musu. Ana ƙoƙari, ana kuma ci gaba da samun ci gaba a ƙasarmu. Mu shaida ne, mun sani ƙasarmu ta kuɓuta kuma ta ci gaba. Al'ummar duniya na faɗi ƙasarmu na ci gaba, ci gaban da waɗanda ba su son su ga ta ci gaba ba su gani. Amma wallahi al'ummar Nijar, mu kwantar da hankalinmu, dariya akan dariya, Allah tabaraka wa ta'ala zai nuna mana ranar da za mu yi ta da mu da ƴaƴan ƴaƴanmu da jikokinmu. Alfarmar wannan mulki na wannan bawan Allah General Darme. Akwai masu cewa ya ƙi hita, yana cikin ɗaki kullum. Kai da ɗakin ka kaga ya farfashe kana son ka gyara shi, kuma ka fita gidan wani ka je ka yi wuni in kana da zuciya. General Darme, shugaban ƙasa mai albarka, mai tauraro biyar a kafaɗun shi na alheri na kama ma ƙasarmu, ya san abin da yake yi. Ba yawo ba ne ya kawo shi a mulkin Nijar ba, a'a. Ba inda shi shugaba ne mai kwaɗayin yawo, da yanzu ba a san adadin ƙasashen da ya je ba. Amma yana nan yana kula da ƙasar shi, kuma yana nan yana redressing ƙasar shi, kuma tana daidaita. Mun sani, Allah ya sani. Allah mun roƙe ka Allah, Allah ka kare mana shugabanmu, muna son abinmu, kai ka ba mu shi, muna son shi. Allah ka ƙara ɗaga darajar ƙasarmu ƙarƙashin wannan mulki na wannan bawan Allah General Darbe Alhaji Abdulrahman Tchiani. Sojojinmu, mun jinjina muku, mun jinjina muku, mun ga wani irin abun da yake ba mu alfahari da ƙasarmu. Wannan atisayen da sojoji na ƙasashe na AES suka yi, har da waɗanda ma babu su cikin ƙasashen AES tukuna, amma ana kan hanya insha Allahu, suka yi a cikin garin, ko in ce a cikin yankin Tiliya da yake cikin jihar Tawa. Mun ga jagorori, mun ga mazaje, mun ga masu neman su kare mana ƙasarmu. Allah shi ƙara muku nasara, Allah shi tabbatar da wannan atisayi da an kai ya kawo ma ƙasashen mu kwanciyar hankali. Allah shi dafa muku. Hakika wannan atisayen da kun kai abun gamsarwa ne kuma abun da ake fata ne. Allah, kamin mu karkare wannan bayani da muke yi yau, muna roƙo gare ka Allah, iyakokinmu Allah, gabar da kudu, yamma da arewacin ƙasarmu ta Nijar, samaniyar ta da ƙasar ta, ya Allah, kai ne mai iko da iyakokin ƙasarmu, kai ne mai iko da mazauna akan iyakokin ƙasarmu, kai ne mai iko da waɗanda ke neman su shigo su ɓata mana dukiyar ƙasarmu akan iyakokin ƙasarmu. Allah, kai mana maganin su. Mu al'ummar Nijar muna roƙo gare ka Allah, muna roƙo gare ka Allah, kai kace al'umma su roƙe ka kuma za ka biya musu buƙatunsu. Allah, muna da buƙatar ka ba mu tsaro a cikin ƙasarmu. Malummanmu da suke faɗi ka tashin kulliyomu suna ɗaga hannaye suna roƙon wanda ke bayarwa shine kai Allah. Allah, muna roƙo gare ka Allah, ka ƙara tabbatar ma ƙasarmu da nasara. Allah, ka kare mana ƙasarmu. Ba mu da wani abin da ya yi mana ƙasar nan tamu. Babu wani wuri da za mu yi rayuwa wanda ta yi mu rayuwa cikin ƙasarmu cikin ‘yancin kai. Allah, mun gode maka, ka kare mana isa ƙasar nan tamu gabar da yamma, kudu da arewacinta. Allah, ba za mu gaji ba. Ko da zai ɗauki duk lokacin da za mu yi wani shiri a cikin wannan tahiya ta gidan Mu Leƙa Mu Gani TV akan dai addu'a da neman a yi ma ƙasa addu'a, ko da wannan lokacin ne Allah za ka ba mu, ko da yaushe muna yi, ba za mu gaji ba, za mu ci gaba da yi saboda ƙasar nan ita muke gani, ita muke so, ita take son mu, ita take ƙaunar mu. Allah tabaraka wa ta'ala, ka gafarta ma sojojin mu waɗanda sun ka kwanta dama. Allah, kai musu rahama. Sun yi aiki ne irin wanda na kare kai, su sun samu wannan barin duniya ta hanyar kare ƙasarsu. Allah, kai musu rahama.